Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda ya yi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yaro.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment Yahoo throws some youths into frustration. Yahoo
Kar ka zama mutum mai son kansa.
Wasu suke ɓata mana
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Miliyan 2.5 fa ka ce, Ubaida.
Haka ne Hajiya. Saboda filayen nan sun yi daraja, sun yi kuɗi sosai fa. A kwanakin baya fa a kusa da filayen naki fa akwai filayen da aka siyar fa, amma ba su kai naki daraja ba fa Hajiya.
Shikenan. Ka saka min kuɗin a akawunt ɗina.
To Hajiya, wani hanzari ba gudu ba, batun wai turowa kuma ki tura miki kuɗin ko kuma ki tura min kuɗin ba ne ba. Kin san menene? Abin da yasa idan kin turo kuma Hajiya, kin san ya batun 5% ɗin mu.
Haba Ubaida. 5% ai yayi yawa.
To Hajiya, na gani cewar idan kin turo 5% ɗin nan ba fa ni kaɗai zan ci fa. Akwai mai unguwa sannan kuma akwai lauyoyi fa.
Ka ga dakata. Ba sai ka tsaya kana zayyano min mutane ba. Na ji, zan tura muku.
To Allah ya sauke.
Ni in banda ma kawai ina neman biyan buƙata ta ma, yaushe ma zan sai da wannan filin?
To Hajiya, filayen nan a misali idan kin siya, kin san ai suna ƙara daraja kuma kin san cewar idan kika siya saboda biyan buƙatan ki fa za ki siya fa Hajiya.
Kwarai. Bilki, na samu kuɗin nan. Yaushe za mu je wajen nan? To, Allah ya kai mu. Ai ko zan tafi tsirara ba sutura a tare da ni, sai ne maganin Mero. Sai ta gane wace ce ni.
Nabila, gaskiya ban ji daɗin abin da kika gaya ma Abu Humaira ba.
Umma Maira, ai tambaya ce ta gaskiya na yi masa. Kar sai daga baya ya ce ba a kyauta masa ba.
Me yake tunanin zai tashi da har kike wannan magana?
Batun auren mu mana.
Aurenki? Ban gane aurenki ba. Kina nufin idan Habu Humaira zai ƙara aure, za ki tada ƙayin baya kenan?
Umma Mairo, abin ne yake bani tsoro, ina ganin zamantakewar kishiya. Abin yana ƙara razana ni.
Kiya ina ka ga zamantakewan kishiyoyi?
Ko a cikin dangi da iyaye. Mun taso tun muna yara har muka girma. Ba irin abin da ban ga ummanmu tana yi ba a gabanmu. Tana ta yi wa abbanmu domin kar ya ƙara aure. Hakan ya sa ta kasa ajiye komai bayan ya saka mata abubuwa da yawa. Sannan ta shiga ta fita domin kar ta ga ya ƙara aure. Shi yasa ta kasa ajiye komai saboda ta shiga ta fita. Diya Abba ya sakan mata komai sosai.
Nabila kenan. Amma me yasa ke faɗa min irin wa'annan maganganun?
Ai abin da kika sani ne. Umman ta so ta saka ni amma na kubuce. Sai dai ta yi nasarar jefa Husna. Hakan ya sa ke gashi nan sanadiyar su ke ma kika bar gida. Allah da ya tashi nuna musu ishara sai ya nuna musu shi ne mai babban shiri, sai ya jefo ki cikin gidan nan. Shi yasa nake tunanin kowace mace kamar Umma ta ce da Umma Bilki da Anti Husna. Shi yasa idan na tuna na ga Habu Maira fa zai kawo wata, sai hankali na ya tashi. Saboda ina tunanin za ta zo da fidda ni da ƙarfi daga gidan shi.
Bar na baki shawara Nabila. Idan biki manta ba, na baki labarin irin shige-shigen da na yi a baya. Amma yanzu fa, kowane irin hali zan shiga nan gaba, ba zan taɓa iya koma gidan boka ko malamin tsibbu ba. Ban ce miki aikinsu baya ci ba. Za su yi miki asiri, kuma zai yi tasiri akan mutum. Amma Ubangiji fa yana jarabtan bawan shi ne domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Domin akwai lokacin da za a tsaya ranar tashin kiyama. Don haka ina mai baki shawara, ki saki kowa ki kama Allah. Saboda idan kika yi haka, za ki fi kowa dacewa.
Gaskiya ne Umma Mairo wannan maganar taki.
Shi yasa nake ƙara son ki Nabila. Nabila, ki saki kowa ki kama Allah. Shi yasa nake son gidan nan. Mu kuɓuta daga wa'innan mugayen halayen domin mu samu dacewa a lahira. Idan har muka mutu a wannan hanyar, wallahi ba za a dace ranar lahira ba.
Kuma sannan abin da nake so in ƙara gaya miki shine ki daina tsoratar da Abu Humaira da irin wa'innan maganganun. Kar ki sa a ranki fa ke kaɗai ce a gidan shi zaki zauna. Idan Allah ya tsara masa a cikin ƙaddarar rayuwarsa mata biyu zai yi, babu ya ce ka iya.
Haka ne Umma Mero, abun akwai faɗuwar gaba da rashin samun kwanciyar hankali. Allah ya tsare.
Amin ya Allah. Wa alaikum salam.
Uwa da ya, uwa da ya.
San da dawowa.
Yawwa, Nabila ta Mero. Yake da ƴar taki ne ake dabdala a nan?
Eh Abba.
Ai ko mun gangaro nan ne, to na gama abincin maimakon mu hau sama ya ce to ko mu zauna a nan. Ma dan sha iska.
To yayi daidai. To ku ci gaba, barin haura ko?
To.
Mero.
Alhaji, lafiya na ganka haka?
Wallahi ina ta wannan ina ta tunani ne. Kin san zaɓe ya rage saura wata ɗaya tak. Abin ya dame ni.
To ya kai tsaki kuma?
Wato abin ne in na tuna, kin san na kashe kuɗi da yawa. Na sai da kaddarori. Daga ƙarshe kuma na yi rance na kuɗi ba kaɗan ba. Shi yasa kawai gabana sai dinga faɗuwa. Dinga faɗuwa.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Insha Allahu Allah zai ba mu nasara. Kai dai ka kama shi kawai ka saki kowa.
In riƙe shi in saki kowa, wa kike nufi?
Allah mana. Shi yakan ba da mulki ga wanda ya so, sannan kuma ya ƙwace a hannun wanda ya so.
Wannan gaskiya ne, kuma ai kowa ya san wannan.
To amma Alhaji, ban ga alamun kana yawan miƙa kukanka gare shi ba.
To ai wannan ba sai an faɗa wa kowa ba Mero, tunda shi kaɗai ya kamata ya sani. Kuma kullum na yi sallah nakan ɗaga hannuna in roƙe shi. Akwai abin da ya fi wannan?
Ai kuwa masu kwaɗayin abu a wurinsa sukan ƙara da sallan dare, da lafila, da istighfari, sannan kuma da rage munanan ayyuka. Da kuma babban abin da yake muku ya ku 'yan siyasa.
Me kenan?
Mutum ya ji Allah kaɗai ya isar masa, ba sai ya je wurin malaman tsubbu ko boka ba.
Kai, Mero, ya isa dan Allah, wannan magana ta isa haka, dan na ga ƙoƙari kike ki rikide ki koma wata ƙaramar malama. Ya isa.
Ai ko da ka ji daɗi, tunda ko ba zan taɓa ganin kana yin abin da bai dace ba, ban yi maka magana ba. In dai zan ka kauce, dole sai na tunasar da kai.
Ai ko ba za ki gani ba Mero, in Allah ya so ya yarda, saboda muna kiyayewa daidai gwargwado. Amma kamar na ga akwai magana a bakin ki ko Mero?
Wallahi so nake in sake yi maka wasu tambayoyi. Amma dan Allah ina roƙonka ka daure ka faɗa min gaskiya. Ni kuma na yi maka alƙawari, hakan ba zai taɓa nisanta ni da kai ba.
Wace irin tambaya ce haka Mero?
Duk da dai ka faɗa min cewa duk abubuwan da Husna ta zo ta faɗa min cewa ƙarya ne. Har yanzu akwai abubuwan da yake min yawo a kai, har suke samun zargi a zuciyata.
Kar ki rikita tunaninki, kar ki ɓata imaninki Mero. Ke da kanki kin ce ƙarya ne, kuma ba kya karɓar maganganun da suke na ƙarya.
Alhaji, wani abu na tuna dangane da kai. Na tuna ran da muka fara haɗuwa ne, kuma sannan ka dage akan cewa lallai a ranar kake so a ɗaura mana aure. Sannan ka
Dakata, wannan bai kamata a kansa a ce kina zargin wani abu ba. Tabbaci ya baki na cewa lalle ina son ki, kuma tun ranar da muka haɗu kika tafi da hankalina. Ko kina tunanin kyan da Allah ya baki bai kai ɗa namiji ya rikice ya ji yana son ki ba? Ki duba ki gani, kuma musamman ma ni da yake ina da halin da zan iya mallakar ki a ranar da muka haɗu.
To ai
A'a, dakata, ina so wannan abin ya tsaya. Ki tsaya da tunaninki akan haka cewa ina matuƙar ƙaunarki. Kuma ina so ki sani kuma ki sa a ranki daga yau duk maganar da aka zo miki da ita makamanciyar wannan to ƙarya ne, ina so ki yarda da haka. Kin fahimce ni?
Yanzu ina so in ɗan kwanta in huta saboda na gaji. In na tashi sai mu san me za mu yi. Yawwa.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N nan kan titin Kasis Merami Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
Hajiya. Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda.
So mu je ka ga yadda take yi.
Dawo, dawo.
Dawo Hajiya. Dawo Hajiya. Dawo. Hajiya. Dan Allah dan Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙarin in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Dama baka damu da mu ba. Duk wannan shekarun da ka tafi ka bar mu. Abin da muke ta fama da shi kenan. Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanu ta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an yi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji. Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka.
Awal.
Na'am Umma.
Idan har kana ji na a cikin zuciyarka a matsayina na uwa kuma mahaifiya a gare ka, kuma wacce ta yi ɗawainiya da kai tun da ka buɗe ido da ni ka buɗe idanu. To idan har ka yarda da wannan, ina da wannan matsayin a wajenka, wato so nake kai min wannan aikin, saboda ba ni da wani wanda zan sa yi min wannan aikin idan ba kai ba.
Har yanzu ba ki gaya min me kike so in miki ba.
Ka ga wannan? Ina so ka je kujerar babanku, saitin inda ike zama nake so ka samu ka saka ta yadda idan ya zo zai zauna a kai.
Me yasa Umma?
Ba na so ka tambaye ni dalili. Kawai ni dai abin da nake so da kai, ka yi abin da na sa ka.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba Awwal? Kai tsaye ka iya buɗe baki ka ce da ni ba za ka iya ba? In sa ka aiki ka ce min ba za ka yi ba?
Gaskiya Umma, ba zan iya zaluntar mahaifina ba. Shi ma yana ƙaunata fa. Yana min duk abin da nake so Umma. Kina kallo fa mota ya siya min Umma. Akan me zan zalunce shi?
To an ban da abinka, waye ce zaluntarsa za a yi?
To me niyyarki? Me zai faru idan an ajiye mai ladin a ƙarƙashin kujera ya zauna?
Wannan abin idan aka ajiye shi a ƙarƙashin kujerarsa shi ne muke fatan ya zama ya janyo hankalinsa ya waiwayo zuwa gare ni, saboda ina son komawa gidan shi. Kai ma kuma abin farin ciki ne a gare ka a ce ga mahaifiyarka tana tare da mahaifinka. Kuma duk dan kai nake wannan ɗawainiyar.
To me niyyarki? Me zai faru idan an ajiye mai ladin a ƙarƙashin kujera ya zauna?
Na gaya maka fata muke wannan abin ya juyo da hankalinsa. To idan baka sani ba, bari in gaya maka sani yanzu. Ba mamaki da irin wannan kulumbotan aka raba ni da Alhaji. Saboda haka kai abin da na ce da kai, ka je ka sa mu koma mu jira mu ga abin da zai faru.
Ina ma laifin ki neme shi ko ki aika mutane a same shi a bashi haƙuri a daidaita.
Maganar banza kenan. A gidan uban wa ka taɓa ganin mace ta haɗa gayya ta tura gidan miji ta ce a je a bashi haƙuri? Ko sai a kaina?
To sai ki haƙura tunda kin san shi ma baya so.
Saboda baka da mutunci ko? To shikenan in haƙura in ci gaba da zama a haka?
Ki haƙuri Umma, ba zan iya haɗa baki da ke wurin cutar da shi ba, kamar yadda ni ma ba za a haɗa baki da ni wurin cutar da ke ba.
Ka ko tafi? Lallai ma yaron nan. Kaga kukan nama bai sa shi gwiwarsa ta sanyi ba. Da ni kake zancen, kai ma idan ba kai wasa ba sai na kai sunanka wajen muƙyaƙis.
Ja'irin yaro kawai.
Malam, me yasa ki da kai gidana? Me yasa ki da kai gidana? Ba na ce kaka saki da gidana ba?
Hajiya, ina kwana, ina wuni.
Kuma ta ce a baka haƙuri. Ba za ta iya auren ka ba.
Baba. Don annabi a bani ko da awa ɗaya ne in yi magana da ita, don Allah, don annabi, awa ɗaya, don Allah.
Ba zan wa 'yata auren dole ba. Ana dole ne?
Hajiya, to don Allah ko minti 2 a bani magana da ita, don Allah, minti 2 kawai, don Allah a bani magana da ita, Hajiya, don Allah.
Ba zancen minti 2. Kawai ka fice min ka bar min gida. Mijinta ma a taƙaice dai ya dawo zai mai da ita gidanta. Dan Allah dan annabi ka haƙuri, ba a dole.
A haba, haba, haba Hajiya, haba baba, baba Hajiya, a duba wannan al'amarin fa, ya tsaya haka, ba za a haɗa da tsoho da sabo ba, gaskiya ya kamata a duba wannan al'amarin fa. Ni ba haka muke da ta ba gaskiya. Gaskiya lokaci ya wuce fa na yin auren dole da Hajiya. A dai duba abin nan da Hajiya, dan Allah annabi.
Wallahi zan iya saka a fitar da kai gidan nan saboda ba a dole. Ba zan wa 'yata auren dole ba.
Hajiya, ni kina so ki mun dole kenan hakura? Hajiya. A duba al'amarin nan fa. A duba gaba, a duba baya fa. Ta.
Ta. Bai wallahi Ibrahim!
Hajiya, a duba gaba, a duba baya fa.
Ibrahim!
A fa duba gaba, a duba baya fa.
Za ka fita ko ba za ka fita ba?
A dai duba gaba, a duba baya, Hajiya, saboda
Ni na taɓa jin irin wannan masifa? Ta shi kenan.
Wane ne?
Lantis ce.
A'a, shigo mana.
In shigo?
A'a. Ya na ga fuskar ki haka? Me ya faru?
Safiyanu ne ya sake ni kuma saki uku.
A'a. Safiyanu hauka yake yi ko ya fara shan giya ne ya saki ki har saki uku?
Ba ko ɗaya. Kawai dai na fi tunanin mutanen da muka damfara ne Allah ya tashi saka musu.
To ai Lantis, duk mutanen wanda suke zuwa wajen ki duk mutanen banza ne. Don haka Allah ba zai wani kama ki ba akan haka. Kawai dai Safiyanu banza ne.
Zalunci dai zalunci, ko da azzalumi aka zalunta. Raliya, me kika rage ne? Yunwa nake ji.
Yanzun nan na dawo daga makaranta, kwanciya kawai ne, na gaji.
To dan Allah dan Annabi ki tashi, ko 'yar indomi ce ki tafasa mana, ni yunwa nake ji wallahi. Yunwa nake ji.
Gaskiya amma ban ji daɗi ba wallahi.
Kina ji? Dan Allah ki manta da maganar wani maza maza wani, kawai yanzu dafa mana abin da ya kamata mu sa a cikin mu.
To shikenan, bara in tashi. Gaskiya bai kyauta ba amma.
Sai kuma ki ta yi ai. 'Yan makaranta, ina gama ni makarantar zan zo in koma. Ya ma fi min da wannan bokancin da na je gidan shi ya sa ni nake ta fama. Wallahi.
Gobe in Allah ya kai mu, mutanen Abu Umaira za su zo mu yi maganar sa rana. Ni yadda na yanke ba na so a sa sama da wata ɗaya.
Alhamdulillah.
Allah ya kai mu.
Sannan zan ba Mero kuɗin sayayyar komai tunda na ga sun fi shakuwa da Nabila.
Eh mana, sun fi shakuwa tunda ita ta haife ta.
Ta ba wannan wace irin magana ce? Ke babu dama a zauna lafiya da ke a gidan nan sai kin jawo abin da za a yi tashin hankali. Me laifin faɗan haka da na yi?
A'a Alhaji. Gaskiya ta faɗa maka. Me yasa zaka ce mun fi shakuwa da Nabila? Kwata-kwata ni wata na nawa ne a cikin gidan nan?
Ina ce ni ne mai gidan. To ko sun fi shakuwa da ita, ke zan ba kuɗaɗen da za a sayi komai.
Kaga Alhaji, ban kima ba. Ita ka bata kuɗin. Idan ya so ni sai in je in same ta mu tattauna yadda za a yi a tsara lamarin ai.
Mero, baki ji me na ce ba ne? Ni ke zan ba kuɗi. In ya so in na baki ke sai ki bata.
Alhaji, dama ka kira ni ne domin ka wulaƙanta ni? Eh? Ni fa ba zan juri irin wannan ba. Ni fa duk wulakancin da zaka min zan jura. Amma ba za ka kira ni nan ba, ka wulaƙanta ni a gaban wannan ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Me rance wannan? Ta bawa akuyarki ta kiyayi ramata.
Alhaji, ai laifinka ne, ai bai kamata kai mata haka ba.
Wane irin laifi na kuma Mero? Ni fa bari ki jin gaya miki, ba son zaman ta bawa nake a gidan nan ba. Ba na son zamanta a gidan nan saboda idan har ta ci gaba da zama da mu a gidan nan, wallahi abubuwan da za ta kintsa ba ni kaɗai zai shafa ba, har da ke da 'yar tata.
Ya aka ka san haka?
Ba dai kin sa na dawo da ita ba? To ai kuwa ni na san babu zaman lafiya a gidan nan. Tunda kwanciyar hankalinmu shine in ta bawa bata gidan nan, to kin sa an dawo da ita. Sai ke ma sai ki shirya.
Alhaji, dan me?
Saboda me, Mero? Saboda ina son ki. Eh, Mero na?
Ki so wani abu, Raliya?
A'a.
Ki san abin da ke ɗaga min hankali?
Menene?
Ban isa ba yanzu in je Damaturu da wannan maganar ba. Na gaya wa mahaifina amma saki uku. To ai na gwammace mahaifiyata ta haifi wata.
Ta to ai kin san dai baba. Shi ko yaya aka yi faɗa mace da namiji baya ba ta gaskiya, ko da ita ce da gaskiyar. Duk laifin macen zai bawa. Shi baya bari a ce mace ce mai gaskiya. Kuma ko a makwabta aka yi saki, sai ya je ya ji dalilin da ya sa ya je ya yi magana a kai.
Musamman ma idan ya ji saki uku ne.
Wai!
Shi yasa ma kika ga ban doshi gida ba, saboda idan na je gida tsangwama da hantara shine zai ta haɗa ni da mahaifina. Shi yasa na gwammace na zo gurin ki na zauna na ƙarasa iddata. Ke kuma kike zuwa makarantar ki. Da haka har Allah ya sa Allah ya fito min da mijin da zan aura. Kin ga sai in koma in masa bayani, zan ɗan samu rangwame daga gare shi.
Amma Safiyanu banza ne.
Ki rabu da shi, Raliya. Ai ban yi kama da wacce zan rasa miji ba ko?
Ah, da gudu ma sai dai in biki fita ba.
Zai sha mamaki fa. Kuma insha Allahu shi ma sai Allah ya tona asirin shi. Kamar yadda ya fallasa mana nama asirin ne da shi, insha Allahu shi ma sai ya gani. Na san babban dalilinsa na sakina shine rashin haihuwa. To ya je shi ya gani. Idan har mutum ke bawa kansa haihuwa, ya je ya bawa kanshi haihuwa. Kuma za ki raka ni gobe in je in kwaso sauran kayana da Allah.
To ba damuwa, Allah ya kai mu. Dan na ga kayan da kika zo da su ba su fi kala biyu ba.
Yaya, Fati, kin same shi kuwa?
Na same shi, Hajiya.
Kina ji na? Ki gaya masa komai da komai kamar yadda na gaya miki. Da Allah Fati, kar ki rage komai, kin ji?
Hello, assalamu alaikum.
Ni ce nan maƙociyar mamanku Fati.
Eh, na gane ki, ba Fati ba ce maman Isa?
Eh, okay, eh, shikenan ma ka ƙare magana.
Eh, wallahi na gane. Me ke faruwa, lafiya dai ko?
A'a, gaskiya lafiyar dai ba yawa. Dan na zo yanzu na tarar mamanku a kwance. Ba ta da lafiya, kuma kai take son gani yanzu yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A'a, na yi na yi da ita in kai ta asibiti, ta ce a'a, sai ka zo ka da a kai ta asibiti, don haka kai take jira.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Ok, to Allah ya kawo ka lafiya.
Ya kika ji muryarsa?
Hajiya, ɗan naki yana da biyayya, gaskiya yana son ki. Kin ji yadda ya gigice?
Almari. Allah da isa wannan tarko namu ya kama.
A'a, Hajiya, ya kama. Kin ji yadda ya gigice, muryar shi yake rawa? A'a, Hajiya. Ya haka za ki tashi kuma ya zo ya shigo ya ganki a zaune ya ce mana, ya ce ƙarya miki, ki zauna.
Kar tarko ya kama mai shi ma.
Haka ne kuma. To kin san abin da za a yi? Ƙara matso da ledan maganin nan kusa da ni nan. Irin an ɗan bani ɗin nan an rage.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Mai magana Gamba Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Borno. Ya malikal mulki, Zul Jalali wal Ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Sannan ina ƙaro dubban salati ga zababben Allah Annabi Muhammadu, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Wannan magani na HIV da zan yi maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada har ma suna gaya wa wasu, wasu kuma labarin su suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. Wannan magani na cuta mai karya garkuwar jiki wanda na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, kakanmu kenan, kuma na ƙara samun bitarsa a wajen iyayenmu. Allah cikin ikonsa, in har mai larura ya amfani da shi, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa ya wanko cutar ta ƙone daga jikinsa. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta hanyar yankan farce ko aski, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan cuta ta zamani ta hanyar da bai ma san ta ina ba ne, wannan kalar maganin muke bashi. Kira muke ga waɗanda muka ba su magani, sannan muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin komawa wani guri su ɗauki wannan larura mai karya garkuwar jiki, wannan maganin muke ba su. Allah cikin ikonsa, matuƙar suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Idan ana maganar rigakafin cutar HIV, wasu abin sai ba su mamaki. Allah cikin ikonsa, to wannan shine idan mai larura ya amfani da shi, Allah cikin ikonsa har ya ƙari yayinsa, sai dai ya ji ana tarihin cutar a jikin wani. Sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana har ma manyansu. Yaron da aka haifa da cutar sikila, matuƙar muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa ya raba ita da yardar Allah. Babban mutum daga shekara 1 zuwa shekara 60 wannan yake ɗauke da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin gangan jikinsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin kar su haifi yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da wannan maganin. Maganin yana zama garkuwa a tare da su da yardar Allah. Ko yara nawa ne, sai dai su ji ana tarihin sikila a tare da wasu. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo on, Allah laamiɗo hende e damuwa maako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata. Mazauna ƙasar Chadi, muna nan a cikin N'Djamena.
Unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wayanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna ƙasar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Inna lillahi, Farida, Farida, ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar, da Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki, cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah shi kaɗai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan ihun kake ihu, in na ce ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da numban da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan bari ki gani. Salamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane?
Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ilaha.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba, face sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ba zan kai magariba ba, zan je na duba atamfan graduation ɗin mu in dawo.
Kin san dai ba zan iya zama ni kaɗai ba a gidan nan. Bari in shirya ne ma in bi ki mu tafi, dama ina so in cire kuɗi a POS saboda mu siyo abubuwan da babu ko.
Lantana, ai ba Lantis, ba sai kin je kin wahalar da kanki ba ai.
Kin manta yana da kuɗi ko kin manta sana'ata?
An daɗe ana cin kuɗin marasa galihu kenan.
Ina jakata ma?
Anya ko abin da nake so in aikata ba kuskure ba ne? Kar fa in zo in zargi wanda yake so na tsakani da Allah.
To, tunda Allah ya kawo ka, ni zan tafi.
A'a, ki bari mana mu kai ta asibiti tare.
A'a, ba inda zan je, ba zan je wani asibiti ba. Saboda haka Fati, ki je, za mu yi magana da shi.
To Hajiya, shikenan, Allah ya sawaƙe.
Amin, na gode.
Umma.
Awal, ka ƙaraso?
Na ƙaraso. Umma, dan Allah ki tashi mana in kai ki asibitin nan.
Awal, ba zan je asibitin nan ba. Wannan ciwon da yake damuna, Awal, ba komai ba ne illa damuwa. Ba abin da yake damuna illa in ga na koma gidan babanka. Saboda idan na ci gaba da zama a haka ba zan koma ba. Ni kuma ba zan taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba idan har ban koma gidan nan ba. Shikenan rayuwata sai ta ƙare a haka, Awwal. Akwai likitan da ya zo ya duba ni. Ya yi min gwaje-gwaje. Ya auna jini na, ya ce jini na ya kai 180. Kaga rayuwa ta kawo gargara kenan. Shi ne yake cewa dukan wani abu da yake sa ni damuwa in cire shi a raina in kuma rage tunani. To kaga ya za a yi tunani ya fita daga raina? Tunanin komawa ta gidanku ba zai taɓa fita daga cikin raina ba. Kaga ma wannan magungunan Magungunan da ya kawo min ne waɗannan. Na sha, na sha, kaga abin bai yi sauƙi ba. Kaga zancen zuwa asibiti ma bai taso ba, gara kawai a haƙura.
To ai Umma, na gaya miki ba zai yadda ba.
Haba Auwal, kamar yadda ni ma nake gaya maka, ba zai taɓa amincewa ba. Ba zai amince ba Auwal. Hakan da zai wadata na yarda da hakan. Saboda shi abin da yake tunani ba zan koma gidansa da wata niyya ta alkhairi ba. Ya riga ya sa wannan a cikin zuciyarsa. Shi ne dalili. Shi yasa ni kuma nake so ka taimaka min wannan abin da nake so ka samu, saboda ina fatan ka zama yaro ɗan albarka. Kuma ko don ka samu lada. Wannan abin da za ka sa shi ne nake sawa a raina cewa zai samu ya juyo da hankalinsa zuwa gare ni. Ka ƙi Auwal.
To ai na gaya miki Umma, ba zan iya ba.
To shi kenan. Ba komai. Na gode da tukuicin haihuwa Auwal. Na gode. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka kawo min takarda da abin rubutu. Zan rubuta maka wasiya. Domin na san lalle yau wannan damuwa ba za ta bar ni ba. Tabbas yau na ji a jikina ba zan kwana ba. Tabbas idan har ban koma gidan babanka ba, na tabbatar maka da cewa wallahi sai na mutu.
To amma Umma, abin da kika ce sai an sa zan zai yiwu. Hakan shi ne zai sa ki koma? Kuma ba zai cutar da shi ba? Ba zai sa ya rasa wani abu a ɓangaren jikin shi ba?
Abin da nake nufi kenan Auwal, kuma ba abin da zai same shi, ba zai taɓa lafiyarsa da arzikinsa da komai nashi ba. Illa iyaka dai zai janyo hankalinsa zuwa gare ni.
Na abin yake?
Za ka saka?
Na abin yake? Sai na lillahi. Sannu Umma.
Allah ka cika mana da imani.
To, duk kun ga dai abin da ya faru. Kuma babu wanda zan ɗora laifi a wannan abu duk da ya faru illa ku. Domin ku kuke zama a cikin wannan guri, ku kuke riƙe da dukkan ragamar dukiyar Jamilu. Don haka ba ku san irin faɗi tashi da na yi wajen ganin bai kore ku ba, don ya yi rantsuwa cewar ba za ku ci gaba da zaman masa a gurin sana'a ba. Amma na yi yanda na yi har ya haƙura, ya yarda cewar zai ci gaba da gudanar da sana'a tare da ku. To amma ku sani ya kamata a ce ku dage wajen ganin ni ba ku bani kunya ba, shi ma kuma ba ku bashi kunya ba. Ku riƙe amana, ku sani cewar, ko in ce ku tuna lokacin da ya ɗauke ku tun fari na farko, ya ɗauke ku ne saboda ya yarda da ku, saboda ya yarda za ku riƙe masa amanar dukiyarsa. To ku tuna wannan lokacin. Don haka ku yi amfani da wannan dama ta biyu da ya baku, don Allah don Annabi ina roƙar ku, kar wannan abin ya sake kasancewa. Kuma kun san halin da Jamilu yake ciki, ba ku sani ba. Jamilu wani lokacin yanayi ma na rayuwa zai iya kasancewa rashin lafiya ko wani abu ya ƙi zuwa ofis gurin sana'arsa. Kar ka yi amfani ko kar ku yi amfani da wannan damar wajen ganin an maimaita wancan abin da aka yi. A'a, ya zama lokaci ne ma da za ku daɗa hubbasa wajen ganin kun daɗa alkinta masa dukiyarsa. Don haka shawara ta a taƙaice, don Allah don Annabi, wannan abu ya riga ya faru, kar ya ƙara faruwa don Allah.
Ai dama su ne ba san yadda na ɗauke su ba. Amintattu na ɗauke su, amintattu na hakika. Shi sa na ɗauke su na ba su aiki.
Ka yi haƙuri ranka da yan Allah da ba za a sake ba. Insha Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode.
Yau
Allah ya saka da alkhairi.
A Hajiya, Hajiya, ai ina ganin kamar mun tashi fa.
Kaga,
Ba su duba abin da su duba. Tashi ku je.
Ok. To mun gode.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mugu na ji kira na amsa.
Ni ƙato mai ƙwacewa.
Idan baka gudu ba yau ba za ka tsira da ranka ba.
After the success of Sirbajo Season 3, now we bounce back again with the Sirbajo Season 4.
Ni kan da na rabauta da dawwamamman shauki.
Ke!
Hangaɗa kenan?
Me kike nufi da wannan kalaman naki?
Amma a semti.
Sirbajo!
Kana da ƙwaƙƙwarar dama guda ɗaya.
Akwai namijin da zai iya cinye Ja'e?
Sai ni sadaukin riganmu, jarumi masoyin Kande.
Wannan shine dalilin da yasa nake so in yi aure Ja'e.
Kada ki sake yin wata magana akan Ja'e.
Sirbajo Film Production Nigeria Limited bounce you back again with the Sirbajo Season 4.
Kwanaki suna ta wucewa, lokaci yana ta ƙurewa.
It is time to belong to something that you didn't know or expecting is coming. Sirbajo!
Sai ta fi gaɗa akan kanda.
Kana ƙoƙari kaga ka kasance tare da ni.
Rigima yanzu aka fara.
Don't be shame, don't be afraid, don't be slayer, but be a butter.
Idan kana ganin kai jarumi ne, me zai hana mu gwada?
Wannan shine abin da kake karatun iska.
Kwananka ya ƙare.
Sirbajo! Story, Haidar SK. Screenplay, Smart Ahmad Al Jalawi.
Duk wanda ya ce ba tsafi, to bai sauka kansa ba ne.
Producer, Haidar SK. Executive Producer, Lawan Ahmad.
Na ci dubu sai ceto!
Raba ni da kai ba dai mutum ba.
Dole na bawa bar ƙaunata kariya.
Wura Ja'e, e wodi gese. Wura Ja'e, e wodi na'i.
And directed by Chancy 2.
Koy heɓuma batan mana halan koy waɗuma baɗo.
Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episodes. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finan mu su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito kuma yana nan a kasuwa, ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a 'yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halakinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Na gode.